Barkanku da wuni, yau za mu yi bayanin lissahi a Hausance, kuma taken lesson ɗinmu na yau shi ne algebra a taƙaice. Dalilin da ya sa na zo da wannan shi ne akan sau da yawa za ka ga wasu a Facebook suna kiran su mathematician duk sun dame mu, ko da yaushe a nemo x, a nemo x, mene ne x ɗin nan, meye amfanin shi a rayuwarmu? So kuma wannan ya samo asali ne kasancewar da yawa daga cikinsu ba su san mene ne algebra ba. So ita algebra, yin amfani da wa'incan x ɗin da kuke kira, kuma bai zama dole ya kasance sai x ba, duk letters ɗin a cikin ABCD daga A har Z za ka iya amfani da kowace daga cikinsu. So sai dai kasancewar mun cika amfani da x, shi ya sa aka raina mu akan mu koyaushe muna neman x. So x ɗin nan ba komai ba ne, wakilci take yi, tana wakiltar wasu lambobi ne waɗanda mu ba mu san su ba. So duk lokacin da aka ba mu x, ana so mu nemo wata number wadda ita x ɗin nan take wakilta. Misali, idan yanzu muke da wata ‘yar akwati haka, aka ce idan muka tara wannan abin da ke cikin akwatin da misali a ce 10, za mu samu 20. So mene ne a cikin wannan, wace lamba ce cikin wannan akwatin wanda idan ka tara ta da 10 za ta zama 20? Ba tare da ɓata lokaci ba, kowa ya san lambar da ke cikin wannan akwatin 10 ce, saboda 10 in aka tara ta da 10 za ta ba mu 20. So mukan iya amfani da A, B, C, D har zuwa Z domin su wakilci wannan akwatin. So bai zama dole sai x ba, muna iya samun daga A har zuwa Z, wakilci take yi. So ba wai ko da yaushe da kuke kiran wai muna neman x muna, to x ɗin nan da kuke gani number ce. Don misali, kun ga nan muka samu 10, so wannan 10 ɗin in na ga dama in ce x plus 10 equals to 20, find x. To wannan x ɗin number ce wadda idan ka tara ta da 10 za ka samu 20. Kuma kowa ya san cewar nan x ɗin nan 10 ce, saboda 10 a tara 10 za ta ba mu 20. Misali na biyu da zan iya baku, yanzu kai ne aka baka kuɗi tare da ɗan uwanka, amma waɗannan kuɗaɗen ba ku san ko nawa ba ne. Muna iya cewa to tunda ba mu san ko nawa ba ne, aka baku kuɗin kuma ku raba ku biyu. Sai shi ɗan uwan naka sai ya cire ɗari da misali 150 daga cikin kuɗin. Kai ko da ka ƙirga sai ka ga ₦50 kawai suka rage. To nawa ne aka baku? Yanzu misali a ce ga kuɗin da aka baku, sai shi ɗan uwanka ya cire ₦120 daga ciki. So kai ko da ka ƙirga abin da ya rage sai ka ga misali ₦50. To nawa ne aka baku in har tun farko ba ku san ko nawa ba ne? So kai da kanka ka san cewar waɗannan kuɗin 200 ne. Saboda 200 kaɗai za a iya cire ₦150 daga ciki, 50 ta rage. So wannan 200n kuma mun ga dama mu wakilce ta da y in mun ga dama. Mu ce misali a ce y minus 150 equals to 50. What is y? Zan zo in yi muku bayani akan me ake nufi da wannan equality sign ake kiran shi. Amma ina so ku fahimci cewar daga farko cewa wannan A, B, C, D har zuwa Z da muke yawan amfani da x, wannan x ɗin ba komi ce ba, a'a, wakilci take yi a wurin. Shi equality, wannan shi ne alamun equality. Abin da equality yake nufi, duk wani abu da kake da shi nan da wanda kake da shi nan, wannan shi muke cewa kira right hand side, nan shi ne left hand side. To ma'ana duk abin da yake nan a left hand side daidai yake da abin da yake right hand side. Misali, idan muna da sikeli, ga abin da muke kira sikeli. Wannan shi ne sikeli. Yanzu idan zan ɗauki buhun shinkafa guda in aza nan, kowa ya san cewa wannan hannun na sikeli na hannun hagu zai zo ƙasa, zai zo ƙasa, zai wuce level ɗin da wannan yake.
Amma da zan ɗauko wani buhun shinkafa wanda suke nauyi ɗaya in aza shi a nan, zai sake ya balance. To haka equality sign yake. Kenan wannan wurin equality sign ne. Duk abin da yake nan dole shi zai zamo a nan. Idan ba haka ba kuma sai mu ce is inequal to, is not equal to. Wannan alamun zai nuna maki kenan abin da yake da hannun dama ba shi yake a hannun hagu ba. Bari in baku misali. Yanzu idan na ce ɗaya a tara da biyu, kowa ya san zan samu uku. So kenan abin da yake da hannun hagu shi yake a hannun dama. Ɗaya a tara da biyu, kowa ya san zai bamu uku, kuma muna da uku a hannun dama. Kenan uku da uku daidai suke. Misali na biyu, idan ina da biyu a tara da uku, sai na ce is equal to 6. Sam sam sam, saboda ni biyu a tara da uku zai bamu biyar. Sannan nan muna da shidda a hannun dama. Therefore sai mu ce is not equal to. Biyar ba daidai take da shidda ba. Bayanin equal to ke equality sign kenan. So ita algebra da muke yin amfani da x, kamar misali yanzu idan na ce x plus 3 is equal to misali 8. Muna son mu san cewar wace number ce take nan wadda idan ka tara ta da 3 zai ba mu 8. So wannan number da take nan, x ɗin da kuke gani tana wakiltar wannan number ne. So ta yaya za mu iya gane ta? To a mathematics ba tunani kawai ake so ba. Idan aka ce maka wace number, shi wanda ya tambaye ka ba yana so kawai ka ce mai wai number biyar ba ce. Eh, kowa san biyar ce, saboda biyar a tara da uku zai ba mu takwas. To ta yaya za ka iya gano a wannan number biyar ce? Na gaya muku abin da ake cewa equality sign. Equality sign yana nufin duk wata lamba da take nan da lambar da suke nan hannun dama dukansu ɗaya ne. To kuma na gaya muku cewa kamar ga sikeli, duk abin da ka sa nan, in ka sa shi daga wancan ɓangaren za su yi balance. To nan idan muna son mu nemo menene x ɗin nan, abin da fi kamata mu yi shi ne, mun san cewa duk lambar da ka sa in ka cire ta za ka samu zero. Misali, idan ina da 2 na ce a cire 2, za mu samu 0. To za mu yi wannan tunanin da za mu mai da duk wata lamba da annan ta koma 0 ba tare da x ɗin da muke nema ba. Ta wace hanya ce? Yanzu muna da uku nan, a tara ta da x. To ta yaya za mu yi mu cire ta? Idan muka tunda muna da plus 3 nan, sai mu sa minus 3. Mun san idan aka ce uku a cire uku za mu samu 0. Za mu samu 0. To na gaya muku ga sikeli, duk abin da ka yi ga hannun hagu za ka yi shi ga hannun dama idan har kana son ka yi balancing ɗin scale ɗinka. To tunda muka cire uku nan a hannun dama, sai mu cire uku nan a hannun dama. He, nan da muka cire uku a hannun hagu, sai mu cire uku a hannun dama. Cire uku a hannun dama, cikin takwas za mu samu biyar. Nan alamar tarawa mu tana nan, sannan muna da x nan. Duk lambar da a duniyar nan idan ka haɗa ta da zero ba za ta canza ba, in dai tara su za ka yi. Da haka x plus 0 zai zama x. A hannun dama muna da biyar. To shi ya nuna mana kenan wannan number x ga wakilcin tana wakiltar 5 ne a hannun dama. Sai ya bamu kenan idan muka ce mu mai da shi, shi ake cewa check. Muna da x plus 3. A mun ce yanzu x ɗinmu tana wakiltar biyar ne. To kenan biyar a tara da uku, shin zai bamu takwas? Alamun tambayar mu kenan. To biyar a tara da uku takwas ne, kuma kun ga takwas da takwas daidai ne. A taƙaice kenan algebra in muna magana tarawa kenan. Idan ana magana ɗebewa, misali muna da y, aka ce cikin y ɗin nan lamba ce take wakilta, misali a ce a cire 20 daga cikinta, Za mu samu 30. To wace lamba ce za ka cire 20 daga ciki ka samu 30? Kamar yadda muka yi wancan, tunda muna da alamar ɗebewa nan, idan muna so kawai mu samu y daga hannun hagu, ta kasance y ɗaya ce a hannun hagu, duk sauran lambobi suna ga hannun dama. To tunda muna da minus 20 nan, sai mu ce to plus 20. Kishiyoyin juna ne, da minus da plus kishiyoyin juna ne, za su kashe juna. Nan ma sai mu ce plus 20, sai mu ja layi. Mun san 30 an ka haɗa ta da 20 za a samu 50. Sannan ga alamar equal to ɗinmu. Amma 20, kai ne ake biya bashin ₦20, sai ka ba da ₦20.